Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Salam sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fadar shugaban kasa, inda a ranar ta yau shugaban kasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da jakadan kasa Algeria da ke aiki a nan Niger. Ko da yake jakadan ya zo ƙarshen wa'adin aikinsa a matsayin sa na jakadan saboda Daga nasu ɓangare, shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince su karɓa kiran da hukumomin koli na ƙasar nan suka yi na cewa kowane ɗan ƙasa ya kamata ko ma wajibi ne ya ba da gudunmuwarsa domin tallafa ma waɗansu ayyukan ginin ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa abokan aikin mu 'yan jarida jim kaɗan bayan sun miƙa taimakon nasu.
Mu ne mutanen Kanare. Kanare yana 90 km da Niamey. Jiha Ngwanga, commune Ngwanga. Mun kawo 1 million contribution Fonds de solidarité. To Allah ya sa a sa shi hanya ƙwarai. Allah ya sa a sa hanya ƙwarai da ɗan kasa duk suna amfanin shi.
Na zo nan Fonds de Solidarité in kawo gudunmuwata a Fonds de Solidarité. Don ina kira da ga duka 'yan ƙasa don su kawo nasu gudunmuwa don ci gaban ƙasar Nijar.
Mun zo nan da sahe a wajen Fonds de Solidarité don amsa kira da shugabanni suka yi, shi yasa muka zo nan da a sunan dukkan ma'aikata da ke nan Université Islamique. Yanzu muka zo kuma muka kawo 'yar gudunmuwanmu da kus 1 miliyon franc CFA. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya tsare ƙasarmu, ya tsare mutanen ƙasarmu, kuma ya kiyaye shugabanninmu.
Mutanen Korugu su ne, kanton na Kokoro. Mun ka zo mu ma mu kawo gudunmuwanmu ma gwamnati CNSP cikin ayyukan shi. O shi ne mutanenmu na diaspora da mutanen gari mun ka shirya kuɗi miliyan 1 jika 100 da jika 320. Shi ne gudunmuwanmu da mun kawo. Allah ya kawo muna kwanciyar hankali, Allah ya ba mu lahiya cikin ƙasarmu, mu kama mu iko su hidda mu cikin abin da kowa ya sani.
Ni suna na Sule Waziri, secrétaire aux revendications na association na ma'aikatan hilin jirgi météo da hilin jirgi na farar hula. Mun zo ne mu amshi kiran CNSP cikin taimakonmu na adaka taimakon ƙasa. Shine mun ka kawo jika 50 a cikin kwantikin association kinmu. Allah Ubangiji ya taimaka.
Mun zo nan cikin wannan zauren da sunan commune rurale ta Fabiji. Muna cikin département kin Boboye, région kin Dosso. Kuma zuwan mu ba na farko ba ne, na biyu kenan. Zuwan mu na fari, commune kin mu ta tattara kuɗi, adadin kuɗin sun tashi wajen miliyan 5 da jika 200. Mun zo nan a sunan kuma wani gari cikin commune kin mu hallau da ake ce ma Basi. Su kuma sun tarbata nasu, tarbatan nasu kuma ya tashi ya jika 325 da ɗari. To muna fata kuma, kun san ƙasar mu tana cikin yanayi na tsaro. Muna fatan sojin namu da suke bisa hilin daga kowane lokaci, Allah ba sa kuma Allah sa ƙasar mu ta kwana lafiya, tashi lafiya.
Hukumar yaƙi da zazzaɓin cizon sauro, Programme Palu, a cikin ƙasar nan ta kira wani taron manema labarai domin yin bayani dangane da ƙoƙarin da suke yi wajen yaƙi da zazzaɓin cizon sauron a cikin ƙasar nan. Shi dai wannan taro ya ba 'yan jaridan daman yin tambayoyi daga wannan ɓangare zuwa wancan domin sanin hakikanin gaskiyar ayyukan da hukumar yaƙi da zazzaɓin cizon sauron ke yi. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin hukumar ya yi wa manema labarai.
Dangane da irin ƙoƙarin da suke yi wajen raba sangaye ko kuma gidan sabro.
Abin da ya shahi rabon sange kaso biyu ne. Akwai wanda ake ba lokacin da ake kan yara wajen awo na shaushawa. Wannan kullum lokaci ne idan aka kai yara likitoci ke ba da shi. Akwai wanda ake ba mata masu juna biyu in suka je wajen awo su ma. Tsari na bana wanda an kai, wanda kuma ministry ya ce a sa ido a bi sau da ƙafa. Na dai gidan sange a yau da nake zance, kowane departament ya san ko gidan sange nawa zai rabawa. Tun kan ma lokacin yanzu mun wallawa shi mun ba su. Tsarin da mun ka ce musu su yi, an ce departament ɗin Tera ga adadin gidan sangen da za a rabawa. Sai a je da al'umma, da préfet, da administrateur délégué, da saraki, da masu waɗi a shi, da 'yan horar hula, da 'yan jarida, sai a yi nazari daidai waɗannan gidan sangen, sai a kasa su. Tunda an san garuruwa, sai a kasa a zama doke kowace likita ga irin yawan gidan sangen da za a kai wa ga likita. Can shi ma yan ka zo inda likitan, karaman likita, abin da ake ma CSC, su ma can suna da raskunan garuruwansu, su ma sai su zama da al'ummarsu a kasa waɗannan gidan sange. Gari kaza ga gidan sangen za a kai, gari kaza ga gidan sangen za a kai, tahiyar da ƙididdigar da an kai ta yawan mutane. Wanga tsari mun ce a kire masu gari a gaya musu, a yi tare da su. Kenan in ba a ba garinka ba laihinka na. Ya kai haka, to abin zai za mu samu mu ciwo wannan kurakurai. Shi dai tsari wanda an kai, to da yake kin san tsari na da duk da yake sai yana da kurakurai, sai an samu tangarɗa wani wuri, amma shi ne aka yi. Muna fata ke wanga umarni da ministry ya ba mu, muka nan muna aikata, kuma ya ce an gaya ma gubernar kowane ya bi sau da ƙafa. Mun je Maraɗi mun yi taro bisa ga wannan rabon sangir sa'ayi. Gwamnan jihar Maradi ya ɗauki alƙawalin ke wannan za su bi sau da ƙafa. Sauran jihohi minister da kai ne ya zo ya yi zanci, kuma sarwa inda ba a je ba za mu je. Kenan tahiya insha Allah muna son kowa ya tabbatar da yanzu a yi, saboda kowane gari ya tabbatar da ya samu gidan sangen shi. Shi wannan shine a gurin namu, kuma tsarin da mun kai shine muke tsammanin zai sawa a cimma.
Me ya kammala ziyarar aikin da ya kai a cikin jihar Agadez. An dai samu 'yan kwanaki da ministan ya kaddamar da wani rangadi a cikin ƙasa, inda yake kasancewa daga wannan jiha zuwa waccan domin samun cikakken ƙarin bayani dangane da ayyukan da ake yi don kyautata ƙoshin lafiyar jama'a. Dr. Abdul Nasir na daga cikin mambobin tawagar da ke rufa ma ministan baya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi dangane da irin raskunan ayyukan da suka yi a cikin jihar ta Agadez.
Bisa ga wannan duka zuwa da zawa da aka yi, lalle akwai ci gaba da yawa a cikin gunduma wajen harkar kiwon lahiya. Sai dai kuma kun sani akwai saura matakai wanda ya kamata a yi da ya zamanto an kiyaye kiwon lahiya a cikin gunduma ta Agadas. Wajen misali rashin lahiya wanda ake cema alloba, jihar ta Agadas ta yi fuskanci harkar rougeole trinim da kuma harkar diphtheria. To wannan an kawo magani wanda za a kawo duka mana masu wanda suka kamu da wannan rashin lahiya a musu magani kyauta. Bisa ga haka nan OMS da ta rako mai girma ministan la santé ta ƙara ba da tallafi don a samu a ci gaba da wannan aikin na wajen bisa harkar epidemi duka da sauransu. Banda wannan akwai wurare inda ake zuwa gaba za a yi gine-gine, misali kamar hospital kin Tchirozérine, hospital de district na Tchirozérine, nan ma an ba da umarni yadda za a gani akwai masu hannu da shuni wanda suka so su tallaba. Kenan za a huɗu wannan dosekin zuwa ci gaba a gani a gani za a yi a gina wannan hospital de district kin na Tchirozérine. Sai kuma A ƙananan wasu likitoci da wurare inda za a ba da kahin su refrigerator ne, kahin motoci ne na aiki. Don su ma duka an ɗauki matakai wanda zuwa gaban Allah da za a tallafa ma region ken ta Agadas. An yi zancen kuma centre de santé mère et enfant, inda a zuwa yanzu akwai gini wanda suke da matsaloli, kenan za a diba a gani zuwa gaba samu a gina wannan likita.
Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya kasance a Gamu cikin karamar hukumar birnin Kazawai, inda ya je domin tattaunawa ko kuma wayar da kan jama'a akan zantutuka masu matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'ummar da ma rayuwar ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Abdulrahman Ma'azu ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram.
A cikin wannan ziyara, gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo, wanda yake tare da rakiyar shugabanni na ma'aikatan jami'an tsaro, ya samu kyaukyawan tarbe daga magabata da kuma al'ummar commune rurale ta Gamu da ke cikin departamakin Gure. Ma'anar wannan rangadi na gwamna shine isar da saƙonni na magabata na koli kan batutuwa wanda suka shafi tsaron lafiyar ƙasa, ta da mutane daga barci dangance da sanin muradun ƙasa da kuma ɗiyaucinta, da kuma abin da ya shafi maganar wannan babban tsari na inganta noman rani a fuskar ƙasa da kuma jihar Damagaram.
Kwamiti na CNSP yana tsaye, zai kare duka lahiya ta 'yan ƙasa, zai kawo ma 'yan ƙasa wadata da alheri waɗanda suke raye yanzu da labari, domin garin siminti ko ƙasar ga ta Gamu tana da iyaka dangance da cewa tana cikin gunduma ta Gure. Kenan jama'a kowa ya kama, da wanda ke soji da wanda ba soji ba, yau kowa 'yan Nijar ya zama soji, wanda ake ce ma sojin neman incin ƙasar mu ta Nijar. Ku ji shi da kyau. Na tambayi sarki na ce akwai hilin gandari, in akwai shi cikin wannan program na shugaban ƙasa na bunƙasa noman rani, da yarda Allah za a muku aménagement, amma sai in akwai wuri, sai malamanmu sun zo sun bincika sun gani akwai wuri yalwatacce inda ke da ruwa, inda ke da ƙasa wadda ake a noma masara ko a noma alkama ko a noma shinkafa.
Daga nashi waje, préfet na departamakin Gure, kwamandan Haruna Halidu, da kuma mai martaba sarkin Gamu Suleiman Mai Dodo sun isar da safifiyar godiyarsu da sunan al'umma game da magabata na koli akan kulawa da suke musu bisa kan abin da ya shafi ayyuka na ci gaban al'umma. Haka zalika, gwamnan jiha ya yi amfani da wannan dama domin ziyartar wani tsari na kawo tallafi ga al'umma masu ƙaramin ƙarhi da ake kawo musu tallafi na kuɗi tare da taimakon ƙungiyoyi masu hannu da shuni domin inganta zaman rayuwarsu. Gwamnan jiha ya kammala ziyarar tashi a kominikin ta Gamu tare da duba wasu manya-manyan matattarar ruwa guda huɗu da aka gina tun 2022 domin inganta noma da kiwo a yankin na birnin Kazawe.
Duk da Damagaram ɗin, sabon magajin garin birnin Damagaram ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce shi ma daga nasu ɓangare, inda ya kasance a fadar mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru, inda ya gana da ɗimbin masu faɗa aji da suka haɗa da malamai, barumai, haka zalika da masu unguwanni, don tattaunawa da su akan waɗansu muhimman zantutuka. Ga ƙarin bayanin da Hawa Ali ta aiko mana daga can Damagaram.
Ita dai wannan haɗuwa tare da wato sabon magajin gari, musamman ma ade kenan na birnin Damagaram Isufu Maman, tare da masu unguwanni, masu garuruwa, malama da wakilai na 'yan kasuwa da na Chambre de Commerce da kwamitin na dattawa. Ta fara ne tare da jawabi na barka da zuwa daga mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda, wanda kuma a cikin wannan jawabi nashi ne ya zakulo wasu daga cikin matsaloli da birnin Damagaram yake fama da su.
Kamawa da za a yi ku shine ya kyautu akwai abubuwa daban-daban kamar misalin tax da wasu sauran kamawa akan aiki. Dole sai an yi su za a samu cigaba. In aka ce za a yi sa rai mutum ya yi yadda yake so, to ba ya yiwuwa a samu yadda ake so.
Daga nashi waje, administrateur délégué Isufu Mamman, bayan barka da zuwa da ya ma wato wannan al'umma tare da miƙa musu gaisuwa ta shugaban ƙasa, ya ce dalilin wannan haɗuwa nasu na a tattamna ne don a ga irin matsalolin da birnin Damagaram yake fama da su, inda tare za a samu a ciwo kan wa'innan matsaloli. Mu bayyana muku da cewar Isufu Mamman ya jinjina ma Sultan na Damagaram game da wato husa'ashi na kaddamar da biyan karo a nan wato masarautar ta Damagaram da za a yi domin ba da misali ga sauran al'umma.
Wanda ke son incin shi sai ya aiki, sai ya tashi ya kama jikin shi, ya mai da komi kamar shi ke makan shi abun shi. Wannan shine incin kai. Mun ce yanzu goshin damana ne, ya kamata a gaggauta ayyuka na gyara shi tsaye mu fara ayyukansu.
Mu bayyana muku da cewar albarkacin wannan zama an ba da dama ga mahalarta taron na yin tambayoyi, inda suka samu amsoshi masu gamsarwa daga mai martaba Sultan na Damagaram da kuma sauran adi-adi.
To jama'a masu kallon sauraren mu, da waɗannan bayanan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake.